Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan littafi da muke karanto muku na Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa kuma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Sai dai kada a manta a yi mana subscribing idan yanzu aka fara cin karo da littafin, sannan a yi liking, kuma sannan a yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda su ma su nishaɗantu da wannan littafi da muke kawo muku. Kar a manta a je comment section domin a yi mana nazari ko sharhi akan wato labarin da muke karantawa. To, amma kuma tana saka ƙafarta a tsakar gida, Inna da ke fitowa daga ɗaki ta ambaci sunanta. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu tashi. Wai wane irin baƙin hali kika koyo, Iman? Wannan zoɓon da kika ajiye ya gama haɗa sanyinsa babu mai sha, ba za ki kai masa ba? Bawan Allah azumi ya kai fa. Kamar za ta ɗora hannu a ka ta zunduma ihu, haka ta ɗauki jog ɗin zoɓon ta nufi soron da shi. Bata taɓa jin ina ma tana da ƙanne ba irin yau. Da babu shakka sai dai fa ta tura ɗaya daga cikinsu ta samu ta dawo, domin har a jikinta tana jin Basam na can yana jiranta. A haka fa ta tura ƙofar ɗakin ranta a ɓace, sallamarta a ciki, daidai sannan NEPA suka kawo ta. Hasken farin ƙwan lantarkin da ke ɗakin ya mamaye ko'ina, ya kuma taimaka wa Amin ƙwarai wajen ganin yanayin fuskar Iman ɗin. Can nesa ta samu ta zauna bayan ta dire masa jog ɗin, kanta a ƙasa kamar wata surukarta ce ta gani. Bai ko motsa ba saboda ta yi maganar, sai kafe ta da ya yi da limsassun idanunsa na wasu daƙiƙu, sannan ya miƙe cikin nutsuwan nan tasa. Ya taka a hankali ya rage tazarar da ke tsakaninsu. A hankali ya zame saman kafet ya zauna saitinta ta yadda za su iya ganin juna yadda ya dace. Dakakkiyar muryar sannan mai cike da amo da mazantaka ta fara fita, yau ɗin cikin wani irin yanayi na sanyi da laushi, duk da cewa dama can ita Iman ɗin wannan amon ta saba ji daga gare shi, bai fiya kausasa mata a magana ba. Iman, a duniya idan akwai wanda zai faɗi halayyata bayan inna da yayata, to ke ce ta ukunsu. Ba na jin ko Sadiku ya san ni yadda kika san ni. Sai ya san ya ɗan yi shiru yana sauke numfashi gami da ɗaci gaba da kallonta, sannan ya ɗora. Kwanaki 5 da suka shuɗe mun yi magana da ke, na bayyana miki komai, sai dai kuma har yau na kasa karantar me wannan Iman ɗin take nufi. Ina ta fuskansa, ina ta sa gaba. Iman, ba kya so na? Ko ya Amin ɗin naki bai miki ba? Idan ban yi miki ba Iman, ki fito ki gaya min, saboda ni ba baƙonki ba ne. Ga faɗan maganar cike da yana faɗan maganar cike da ƙwarin gwiwar samun akasin abin da zuciyarsa ke raya masa. Sai dai amsar da Iman ɗin ta bashi ta yi matuƙar girgiza shi. Ta motsa masa zuciyarsa fiye da yadda ya zata ko kuma ya tsammata. Amsar da bai taɓa kawowa ko da cikin mafarkansa zai ji ta daga bakin Iman ɗin ba. Bai taɓa zaton za ta iya furtawa ba. Ka yi haƙuri yaya Amin, Basam nake so, ta amsa masa tamkar dama jira take a bata wannan damar. Dukkan wata jijiya da kai saƙo na jini da kuma iska a jikinsa zuwa mahallansu sai da ta tafi hutu na sakanni kafin ya samu nasarar zuƙo numfashinsa. Bayan ya tabbatar numfashin ya koma saman ƙirjinsa yadda ya dace, sai ya fara kokwanton duniyar zahiri ce ko ta mafarki. Saboda haka ya yi ƙarfin halin motsawa kaɗan. Iman, sake maimaitawa na ji. Iman, sake maimaitawa na ji. Ya yi maganar sautin muryarsa na fidda wani amo wanda zai alamtawa mai sauraro da kunnensa da kuma ƙirjinsa ya cika da hikima cewa lallai akwai wani abu mai tsananin nauyi da yake shirin danne zuciyar da wannan sautin ya fito da gangar jikinsa. Ka yi haƙuri ya Amin, ba sai na maimaita maka ba. Abin da na faɗa ɗin hakan nake nufi har tsakiyar zuciyata. Wannan karan shigar da magana ta yi masa ta fi wadda ta yi masa ɗazu, domin kuwa a take launin farin da ke ƙwayar idaniyarsa ya juye zuwa ja. Saukar wasu abubuwa masu kama da masu yake ji ta ko'ina a jikinsa.
Bai taɓa hasashen rashin samun nasa masifa kamar wannan a rayuwarsa ba, bai ko taɓa tunani ko hangen feluwa irin haka ba. Kafa rayuwarsa sai ga shi kalar tashi faɗuwar tana son ta riske shi kan yanayi mafi muni kan Iman. Iman ɗin da duk duniya babu wani abu da yake jin yana da lasisi, ƙwarin gwiwa da tabbaci a kansa kamar ta, saboda renonsa ce, halittar da ya so yake kuma kimanta ta cikin kafatanin rayuwarsa. Zuciyata da gangar jikina ta rayu da ke a matsayin wata makusanciya kuma halitta mafi kima a idanuna. Sannan daga bisani duka waɗannan suka narke suka koma soyayya mai nauyi da kuma ƙarfi. Irin ƙarfin da zai iya fasa zuciyar duk wanda ya kama. Iman, daga ranar da Malam ya bani ke, daga ranar na laluba zuciyata sai na tarar ashe na son ki ne zalla shimfiɗa a cikinta. Da shi ta rayu tsawon zamanta cikin gidan nan. Ban fahimci haka ba saboda kallon ƙanwa ta jini da nake miki kuma muharramata. Sai ranar da Malam ya tunasar da ruhina halaccin abun sannan na tabbatar da haka. Iman, ya kira sunanta da wani irin taushi da ya sanya gangar jikinta zubewa. Ki yadda ki so ni, ki karɓi soyayya ta Iman. Ina miki albishir ɗin cewa za ki same ni a matsayin cikakken miji, garkuwa, inuwa kuma majingina ga matarsa. Zan mai da ke abar kwatance cikin mata. Zan gatanta ki da dukkan wani nau'i na gata da alƙaluma suka rubuta aka kuma adana shi da sunan gata. Tabbas jikinta ya yi sanyi da jin fitar waɗannan kalaman daga bakin Ya Amin ɗin, tunda ba ta taɓa jin su daga bakinsa ba. Sai dai kuma idan ta waiga zuciyarta na maimaita mata karɓar Amin daidai yake da rasa Basam muddin sai wani rauni da na musamman ya lulluɓe ta. Ta ji ba za ta iya ba, ba za ta iya barinsa ba, ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Jaririyar zuciyarta ta saba da soyayyarsa, kunnuwanta na iya sake tariyo mata kalaman da ya gama gaya mata yanzun nan, tamkar ya san abin da ke shirin faruwa kenan. Cikin karyayyiyar murya da ke nuna karyewar zuciyarsa. Bayan ya gama roƙonta ta bar shi ya zo gidansu haka nan, ta bar shi ya zo gabatar da kansa wajen su Malam, amma tsoro ya sanya ta ta ce a'a. Kar ki yaudare ni Iman, don Allah ki so ni yadda nake son ki ko ma fiye da haka. Duk ran da kika kwatanta rabuwa da ni ba shakka sunana gawa. Ya yi maganar kamar zai fashe mata da kuka. Kai take girgizawa a hankali tana dubansa. Ka yi haƙuri ya Iman, ba zan iya ba. Ina son Basam, ina son Basam, zuciyata tana son shi ya Amin. Ka taimaka ka mara min baya mu samu cikar burinmu. Sosai ya ji hankalinsa ya sake tashi, ya sake kawo kusanci tsakaninsu yana dubanta sosai. Look Iman, kin san me kike faɗa? Ya Amin ɗinki kike cewa ya bar wa wani ke? Ba zan iya ba Iman. Ki ba da dama na wanke wancan daga ranki na yi miki sabon dashe mai kyau da a ma'ana. Ji ta yi kamar ya kwara mata ruwan zafi, sai ta miƙe da sauri, wani abu mai kama da tsoro da kuma fusata suna cuɗanya cikin ranta. Ba zan yi maka ƙarya ba, ba zan iya ba, ina son Basam, ina son shi. Wannan kalaman da ta furta su suka sanya shi rintse idanunsa katamau ya gaza buɗe su har ta bar ɗakin. Fitarsu daga bakinta zuwa kunnuwansa sun aika wa zuciyarsa wata irin guba mai tasiri da saurin illata ɗan adam. Iman, Iman, ya dinga maimaita sunan cikin kwanyarsa kamar sunan baƙo ne a wajensa. Mamakin yadda Iman ɗin ke magana da shi haka kai tsaye, babu haufi, babu kara ko alkunya. Iman ɗinsu ce wannan? Idan ita ce me ya canza ta? Me ya sauya ta haka? Tabbas akwai abin da ke faruwa. Ko kuma a ce ya riga ya faru. Waye wannan Basam ɗin? Yaya aka yi ya yi nasarar canza Iman ɗin gaba ɗaya? Waɗannan su ne abubuwan da suka taru suka yi masa rubdugu, suka saukar masa da wani matsanancin ciwon kai cikin mintuna ƙalilan, wanda hakan ya tilasta masa kwanciya yana sauke numfashi a hankali. Tafin hannunsa da ya dafe kuma da goshinsa.
Abu kamar wasa ciwon kan ya zaunar masa sosai ya kuma sanya masa jinya. Kusan kowa na gidan ya damu da yadda Alamin ɗin ya kwanta ciwo haka lokaci guda, babu ma kamar Inna da ta tabbatar ranar lafiya lau ya shigo. Abin da ya tsaya mata a rai, haka kawai ta ji bata yarda da Iman ɗin ba, musamman da ta ga ƙarancin damuwa kan ciwon Al'amin tattare da ita, abin da bai taɓa faruwa ba tsawon rayuwarsu tare. Ita ta fi kowa shiga damuwa da ɗimuwa duk sanda ba shi da lafiya, ta fi kowa zamantowa kusa da shi, ta kuma fi kowa sake mai da hankali da kula da al'amuransa, amma duka yanzu babu wannan. Kasa daurewa Inna ta yi, saboda lokaci ne da suke gab da cika burinsu ita da Malam. Lokaci ne da suke son fahimtar juna da shaƙuwar da ke tsakaninsu ta fi ta da. Amma sai ga wani baƙon lamari na kuma shirin ɓullowa a sanda bai kamata ba, bai kuma dace ya ɓullo ɗin ba. Kiran Iman ta yi ta rufe ta da faɗa kan halin ko in kula da ta lura yana faruwa. Duk da cewa sai mai tsananin kula da sanya idanu zai karanci hakan. Inna, shirin zana jarabawa qualifying muke fa, kuma ina da buƙatar na yi karatu sosai. Shi kansa da kansa yake korata ya ce na dinga zama waje ɗaya ina karatu. Salon ƙaryar da ta sharara wa Inna kenan. Haka kawai ta ji bata gamsu ba, kuma hujjar bata ratsa ta ba, don haka bata ce mata komai ba balantana ta amsa ta. Misalin ƙarfe 8 na dare ne, yana zaune ƙasan ledar ya jingina bayansa da doguwar kujera guda ɗaya da ke ɗakin. Ƙafafunsa na miƙe samɓal, wanda hakan ya sake bayyana baiwar tsayi da Allah ya bashi. Samɓala-samɓalan ƙafafuwansa ya yi crossing nasu waje guda, ya ɗan ɗaga kansa sama kaɗan, sai dai idanunsa a rintse suke. Idan ka san shi kallo ɗaya za ka yi masa ka ga ya ɗan faɗa ba kamar yadda yake a da ba. Ɗakin babu kowa sai shi kaɗai, sai TV da ke ta faman yi albarkacin wutan NEPA da ake da ita. A mintuna da suka shuɗe ɗazu shi da Sadiq ne, wanda ya zauna ya sanya shi a gaba cike da damuwa kan sai ya ji menene damuwarsa. Amsa ɗaya yake bashi: "Ba ni da wata damuwa Sadiku, na gaya maka ciwo ne kawai daga Allah." Kansa ya girgiza masa yana dubansa alamun bai yadda ba. "Haka dai ka faɗa, amma kuma ban yadda ba, saboda ba ni kaɗai ba, duk wanda ya san ka idan ya kalli fuskarka ya san akwai damuwa ƙasan ranka." Murmushin ƙarfin hali ya sakar masa. Mutumin da ba shi da lafiya har a tambaye shi batun damuwa dama, ina damuwa ne kada na mutu na barka kai kaɗai. Dariya ya sanya ta ƙwace wa Sadiq ɗin. Duk sanda ya yi masa irin wannan zolayar a sanda ba shi da lafiya dariya yake ba shi. "Kaga ka samo min abin sha mai sanyi mana please kaji," ya ce da Sadiku, saboda yadda zuciyarsa ke fama zafi. Wala Allah idan wani abun mai sanyi ya bi ta maƙogwaron nasa ya ratsa ƙirjinsa ya samu sassauci. Dalilin fitar Sadiqun kenan, shi kuma ya lula duniyar tunani da son warware tarin tunane-tunanen da suke cunkushe a kansa. Sallamarta ta sanya shi buɗe idanunsa da sauri cike da mamaki. Yau kwanaki 2 kenan rabonta da ɗakin, sai dai ya jiyo muryarta daga tsakar gida ko kuma idan za ta fice. Daga sallama bata sake cewa komai ba ta wuce tana ajiye abincin, shi ma sai ya maida idanunsa ya rufe, amma yana iya gani da kuma bibiyar motsinta ta ƙasan idanunsa. Yadda idan ka shigo ma za ka tsammaci idanunsa a rufen suke ko ma bacci yake. Sosai ya lura da yadda take ta tsutsuke fuska da kuma ɓata rai. Dukkan alamu suka nuna dole aka yi mata ta kawo abincin. Sai da ta gama shirya komai ta juya da zummar ficewa cikin zafin nama ba tare da ta duba yanayin jikinsa ba. Ya miƙe da hanzari ya tare ta. Kallon kallo suka yi wa junansu, kowa yana duban ɗan uwansa cikin mabambancin emotion. Ita ta fara kauda idanunta daga kansa ta kuma ja da baya, sannan a hankali ta ce, "Fita zan yi, Inna tana jira na." Iman, idan har da wasa kike min ki yi haƙuri ki janye maganarki. Idan har gwada ni kike Iman, ki sani wallahi ba zan ci wannan jarabawar ba. Kan nata yana can ɗaya ɓangaren ta amsa masa, ba ta son ta dube shi don kada ta ji nauyi ko rashin kamata. Wasa kuma? Ka taɓa yin wasan furta min kana so na?
Kansa ya girgiza. Yadda baka taɓa mun ba, haka ni ma da gaske nake, Basam nake so. Ka yi haƙuri, shi nake so, shi nake so. Na riga na kamu da sansa. Ta ƙare shi magana tana zuba masa ƙwaya idanun nata da a shekarun baya zamanin ƙuruciyar yara ke tsokanarta da mai idanun mage. Cikin jikinsa ya ji ya kamata ya kauce ya ba ta hanya. Hakan kuwa ya yi, ya ja jikinsa a gefe a hankali, hakan ya ba ta dama ta ɗaga labulenta ta kuma tura ƙofar ta fice. Zuciyarta na ganin baiken ya Amin da yake sake tararta da wannan magana. Maganar da take ga ya isa ya bar ta hakan nan, tun da dama tun asali babu irinta a tsakaninsu. Yadda ta wuce fu zuwa ɗakinta ya sanya Inna da ke ɗaura alwala bakin famfo ta saki abin da take ta miƙe ta bi ta da kallo. Lalle ya kamata ta tambaya ta kuma sanya tuhuma tsakanin Basam da Iman ɗin. Tsakanin Al'amin da Iman ɗin. Yana zaune daga gefen malam ɗin saman babbar darduma da ke malale a babban falo malam ɗin, wanda babu komai sai dardumar da labulaye da fulalluka samfur ɗin tuntum. Karin safe malam ɗin yake yi suna ɗan taɓa hira da Sadiku da Amin ɗin. Ya yi matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya saki jikinsa ta yadda ba za su fahimci komai ba, amma shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. Tashin muryar Inna suka fara ji daga tsakar gida cikin tsawa, abin da ya sanya su duka yin sak suna sauraro zuwa tsakar gidan. Saboda gaba ɗayansu baƙon abu ne a wajensu tattare da Inna. Ba su taɓa jin wani abu makamancin haka daga gare ta ba. Me yake faruwa ne? Malam ya yi tambaya a fili kamar yana buƙatar ansa daga wajen su Sadiku. Leƙa, leƙa Sadiku, me ya samu Binta haka? Malam ɗin ya sake faɗa cikin jimami da mamaki, sai ya miƙe ya bi bayan Sadiku saboda kasa zama da ya yi. Duk muryarta da suke jiyowa tana daga cikin ɗakin Iman ne. Malam ya ƙarasa a hankali ya sanya kansa cikin ɗakin. Abin da ya manta rabonsa da ya yi shi. Sai ya same su cirko-cirko a tsaye, hannun Sadiq riƙe da waya yana juya ta. Lafiya Binta? Malam ya yi tambayar wadda ke tsaye a kan Iman wato Inna, ranta a mugun ɓace bata amsa masa ba, sai wayar hannun Sadiku da ta karɓa ta miƙa masa. Ya sa hannu ya karɓa shi ma ya shiga juya ta. Ta waye wannan? Malam ɗin ya tambaya. Ta Iman ce, Sadiq ya amsa masa. Iman kuma? Malam ya maimaita ciki da ɗimbin mamaki. Ita Inna ta amsa with confidence wanda ke cakuɗe da wani irin zallar ɓacin rai. Mai da dubansa ya sake yi ga Iman da kanta ke ƙasa. Ya aka yi kika samu wannan wayar? Tambayar da ta faɗarwa da Iman ɗin gaba saboda bata shirya amsar ta ba kwata-kwata. Tambayar ki nake yi, Malam ya sake faɗa. Malam, tun kafin ka shigo na tambaye ta bata ce min komai ba. Kamata ya yi hannu malam ya ɗaga mata sai ta yi shiru tana saukar da kai. Abin da bata taɓa yi ba Iman ɗin ta sanya ta yin su yau. Iman, karo na ƙarshe, ina kika samu waya? Wane ne ya baki? Dukkansu wani ne ya bani. Dukkansu sai da maganar ta daki kowa a cikinsu ta kuma sanya su a cikin ruɗani. Wani fa kika ce Iman, waye shi? Saurayina ne, ta faɗa da low tune cike da fargaba. Sai dai zuciyarta na gaya mata wannan shine last option da take da shi. Shiru ɗakin ya ɗauka, kowa ya ɗif a cikinsu. Malam yana ci gaba da juya wayar yayin da kansa ya ɗaure, mamaki kuma ya sake nukurkusarsa. Mu je rumfata, ya ba su umarni yana yin gaba da wayar a hannunsa. Suka mara masa baya. Sadiku na satar kallon Iman ɗin. Yana jin kamar a bashi dama ya zabga mata mari ko sau ɗaya ne. Saurayinta a gidansa kuma wai Iman ɗin? Sallamar malam ta sa Amin da ke zaune a waje bai motsa ba bai kuma tashi ba tun da suka fita. Ya ɗaga kansa yana amsawa tun da suka fitan jikinsa ya bashi akwai wani abu da ke shirin faruwa. Duk da baya jin abin da suke faɗa daga can ɗin. Shiru ne ya ratsa falon na wasu sakanni har zuwa sanda malam ya jefa wa Iman tambayar. Waye saurayin nata? A ina suka haɗu? Tambayar da ta kular da Inna da kuma Sadiku ta kuma sanya Amin ya sake saukar da kansa. Abubuwa da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa da kuma dannewa za su fasu kenan.
Sosai ta ba kanta ƙwarin gwiwa da kuma jin yaƙinin cewa ba za su tilasta ta kan abin da ba ta ra'ayi ko kuma ba ta so ba. Tiryan-tiryan ta fayyace musu waye Basam ɗin da kuma lokacin da suka ɗauka a tare. Kash, masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan. Allah ya yarda za ku ji mu da ci gaban wannan labari da muke kawo muku na Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta, nake karanto mana daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar a manta wannan subscription ɗin. A tafi comment box kuma a yi mana comment, a ɗan rubuta wani ɗan sharhi game da wannan labari da muke kawo muku. A madadin Safiya Abdullahi Musa Hukuma, Fa'ida ta Kowa take.